Gaskiya ban ji daɗi ba da baka je birni ka biya yana kun yi karatu ba.
Kin ga Jamila, ki yi haƙuri. Kin san ina son ki, kuma tunda ina son ki babu abin da ba zan iya yi akan ki ba. Na yi maki alƙawari shekara mai zuwa zan haɗa kuɗin noma na kakaf, ni ma na tafi birnin nan na yi karatu. Shikenan.
Allah da gaske?
Ƙwarai da gaske.
Za ka je birni ka yi karatu?
To ki kwantar da hankalinki, ai duk abin da yake so ni ma ina son shi.
To idan kai karatu za ka koya min? Na ji daɗi, kai ta min turanci.
Ƙwarai da gaske, da na je na koyo shi kenan ba sai yanzu in dinga koya maki ba.
Wallahi ina son mutum ya je birni ya yi karatun boko.
To amma za ki dinga koyar da 'ya'yanmu idan bana nan ko? Eh?
Rata shi. Ba. Me ya kawo ka ne? Me dalilin da ya sa ka zo ƙofar gidan?
A dama na zo.
Eh, kana ke. Me ke nan? Kai. Binta za ka yi? Idan za ka ce? Cikin gidan nawa?
Baba ka yi haƙuri, mun shaƙu da juna ni da Jamila, muna son junanmu.
To ashe ba yau ma kake zuwa ba kenan, ko lokaci kana zuwa. Akwai wata inuwa da ta isa ta ɗauke nauyi na ni da ni da Sale babanka mu zauna wai guri ɗaya da shi, da haka aka san shi da ana rurrufewa Sale mai yar kabewa.
Baba ka yi haƙuri, mun riga mun shaƙu da Jamila.
Haka ne.
Bai kamata a ce ka sanyo gabar da ke tsakaninka da kawuna ba. Kamata ya ku yi haƙuri ku ƙyale mu ci gaba da soyayya har mu cimma burinmu na aure.
Eh to magana naka da ɗan ƙarfi, bari ɗan sunkuya sai in sha labari.
A'a ba haka ba ne.
To me? Kai na abin da za nake tausa maka karɓi ne ba. Wallahi ina ɗan ganin kiman ka ne.
Har yanzu nasihohin da kike masa bai canza zani ba. Kuɗin cefane baya bayarwa, ga kuɗin adashin mutane kullun sallama ake da ni, kullun wannan na zuwa wannan na tafiya. Shi yasa na sake dawowa nan na sake kawo ƙararsa gashi nan.
Yanzu na ji. Alhaji Madu.
Na'am, ranka daɗe.
Kunnen ka abu ɗaya yake, ka ji abin da matarka ta faɗa.
Na'am.
Abin da nake so da kai shine abin da ta faɗa daga ciki akwai gyara ko kuma hakan ne daidai ne?
Allah baka nasara, duk abin da ta faɗa babu shari'a ciki. Tabbas hakan ta kasance.
Alhamdulillah.
Alhaji Madu.
Na'am.
Ka dubi girman Allah. Matarka ce ta sunna.
Haka ne yalla bai.
Batun kuɗin adashi ba kuɗin ta ba ne.
Haka ne yalla bai.
Adashi karo karo ake haɗa. Idan ta ci kuɗin mutane ta ɗauka kanta rigima ko ta ɗauka maka.
Gaskiya ne yalla bai.
A nan yake so ka daure ka yi ƙoƙari ka nemo kuɗi ka bata kuɗinta. Alhaji Madu. Kuma zan mace ne abin da ka sani ne. Lokacin da ka je auren yarinyar nan, malamin da ya ɗaura aure ya gaya maka.
Haka ne yalla bai.
Ciyarwa, tufatarwa, dukkanin haƙƙin da ya rataya nata yana wuyan ka fa. Duk lafiyarta tare in ta yi yana haƙƙi na wuyanka.
Haƙƙo.
To daga yanzu ka kiyaye. Ke ko abin da zan gaya miki. Daga yanzu in kun koma gida, kin na ji dai ya ɗauki alƙawari a gaban mutane gari. Idan bai cika alƙawari ba, da sauri ki dawo ki zo ki miki ki min bayani.
Umarni kuma aka baka ba shawara.
A ranka da na ci. Wannan abin da jawabin da aka yi da kuma shawarwari, Allah ya saka ya alheri.
Amin.
Insha Allah kuma wannan ranar kasuwa, ranar Lahadi. Insha Allah da na dawo daga kasuwa. Nawa ne ma kuɗin naki? Ki mun lissafi zan ba ta kuɗin.
Shi kenan kawai, shi kenan.
Allah ya saka alheri, Allah kuma ya buɗe.
Allah hore.
Tabbata an cika alƙawari.
A'a insha Allah.
Allah hore, shi kenan kawai.
Ni kai na ban fiye san ana kana fadar nan ba.
Gaskiya ne.
Yawa.
Haka ne.
Allah kiyaye.
Tashi mu je.
Mu je.
Allah ya kiyaye Alhaji Mado.
A tashi lafiya.
Amin Alhaji Mado.
Sai dai ban fito ba da na dan ya kamata.
Amin Alhaji Mado.
Ko na goro ne.
A'a Alhaji Mado.
Ba ta buƙatar komai a hannunka. Sai dai kai a baka.
Ku gaya musu cewa gashi nan ya fito alƙali Musa.
Ya taimaki mai gari.
An gaishe.
Allah ya ƙara wa mai gari lafiya.
Amin. Ka samari.
Tafe nake da baki. Kuma ga bisa ga dukkan alamu bakin nan daga birni suke. To ai masu iso su shigo.
Eh, su shigo, su shigo.
Bismillah.
Salamu alaikum.
Alƙali Musa.
Allah ya mana aikin gafara.
Amin.
Amin.
To da farko dai muna yi wa manyan baki barka da zuwa. Sannan kuma zan gabatar da kai. Ni sunana Mai Gari Sambo. Kuma na gaji wannan sarauta ne a wurin mahaifina, shi ma ya gada a wurin kakansa.
Jama'a, salamu alaikum a daidai wannan lokaci. Mune wa jama'ar wannan gari fatan alkhairi da fatan mun same ku lafiya, dattijo. To, abin da yake tafa da mu, muna ƙarƙashin shari'a, kuma shari'a ce take tafa da mu. Mun taho daga birni ne, an turo mu domin mu zo mu yi shari'a a cikin wannan gari. To, jama'a, kafin mu kai ga wannan, ina son in fara bayyana muku wane ne ni.
Na'am.
Sunana mai shari'a watakan Alkali Musa.
Muna maka barka da zuwa.
Kuma saboda haka jama'a, ku buɗe kunnanku, ba da ka muke zaune ba, muna zaune ne a ƙarƙashin doka. Kakana na 20 shine ya yanke wa kotu cibiya. Da fatan dai kuna fahimta. Da fatan kuma za a ba mu haɗin kai. Duk mutumin da bai ba mu haɗin kai a cikin wannan harka da za muka zo muku da ita ba, bai ba wa hukuma haɗin kai ba, yana rigima da hukuma ne. Kuma duk mutumin da yake rigima da hukuma ba zai nasara ba.
Yakwa, ni kuma magatakarda ne. Na gaji magatakarda ta ɓangaren kakanni na su biyu, wanda su ne suka ƙirƙiro biro da takarda tun a 1889. Na gaji wannan al'amari. Saboda duk wata jami'a ko kuma makaranta ko ma'aikata ko gurin 'yan sanda ko gurin sojoji, duk irin da ya gani kakana ne ya kirkire shi.
Ni suna na Kofar Bala. Ɗan sanda abokin kowa. Kuma shi wannan aiki na gaje shi shekaru aru-aru. Tun a lokacin rigimar fitinar Ebola.
Allah sarki.
Domin kasan a nan ma na sami ƙwarewa saboda sakamakon yadda na yi kace-kace da Ebola.
Haka ne.
Sai na samu ƙwarewa, aka tabbatar da matsayina na kofur a waccan ƙasa, lardin ƙasashen Turawan nan. Ta wannan ƙasar unguwa uku. Unguwa uku ba? Yawwa. Ina fatan an fahimce ni. Ƙari. Wannan kaki da kuke gani, kakana na uku shine ya fara sa shi a wannan ƙasa ta Najeriya. Tun lokacin ɗan sanda na sa gajeren wando. Kuma a yanzu muna nan muna aiki tare da kowa, shine abin da ya kawo mu wannan gari, za mu yi aiki.
Ni ne dai limamin wannan gari.
Ni kuma ni ne sarkin fada na wannan gari, kuma na gada ne a wajen kakana. Mutu bari sai aka naɗa.
Ni ne dai sarkin gida, Sarkin Gida Hudu, kuma na gaji wannan sarauta ne a wajen kakana na uku. Kuma ni ne mai masaukin duk wani bako idan ya zo garin a wannan masarauta tamu na wannan.
To ɗan kai daɗe, ni kuma suna na Sankira, magajin Manu. Na gaji wannan harka ta sankiranci tun daga kakana na biyar, Malam Manu.
Alhamdulillah.
Shine sankiran garin nan gabaki ɗaya.
Alhamdulillah, mun ji bayanan kowa, kuma mun ga abin ya ɗauko tuhe, kuma mun ga abin ya ɗauko asali. Malam Liman, kowa ya yi bayani, kai ne ba mu ji bayaninka a gurin wa ka gaji limanci ba, ba a zama da kai yanzu.
A yi mun afuwa saboda ban gabatar da matsayin na ba sosai.
Na gaji wannan matsayi ne a wajen kakana na uku.
Ka yi nasara, ka gode wa Allah. Da baka ba mu cikakken bayanin yadda aka yi ka ɗauki asalin limanci ba, da a nan gurin za mu kwance rawaninka mu ɗora wanda ya kamata ba kai ba.
Ku gaya musu cewa gashi Alƙali Musa.
Yana buga fa kowa fa zai miƙe fa. A shirya, zai buga, zai buga, zai buga.
Alƙalin goge.
A titi yar ina jin ki.
To mai gida, yanzu ga shi da ka fita. Ka yi noman nan ka gama. Alƙawarin da muka yi sai ka yi noman gyaɗa ka gama, to ka yi gyaɗa ta zo gida an kai ta kasuwa, yanzu ya ban kai kuɗi domin so yake in sa da shi.
Ke da kama gobarar ciki wallahi wani lokaci da ta wani tunani wallahi na ta wani hadisi da yake kamun da zuciya ta kai sanyi. To magana kuɗi ki bari kakan na fa yanzu ta yi. Na ɗan yi ciniki a shagon Allah ya taimaka sai in ɗan ka kuɗin ki in baki.
A'a, ba zai yiwu ba, domin da akan wannan kuɗin zan iya koma gidanmu.
Ganan in ma buke daba billahi lazi na gaya miki ni wata zan karo. Kaka ta yi komai yayi in ma buke daba shikenan ni na tafi kin ga tafiya ta. In ni kar ma Allah zai ki tafi gidan.
To shi kenan. Ka je ka dawo don ba zai taɓa yiwuwa ba.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.